Masu girma 'yan jarida, ina muku maraba da zuwa wannan taron neman labarai. Makasudin shirya wannan taro shine domin mu fayyace ma al'umma dangane da takarda da ke zagaye wadda ake danganta ta da fitowa daga ofishin babban sakataren gwamnati na jiha, wanda ya yi bayanai a ciki, wanda bayanan da ke ciki dukkansu ba na gaskiya ba ne. Kuma bayanan da ke ciki sun ta'allaka da ɗauko signature ɗin ita babban shi babban sakataren gwamnati da shi kanshi mai girma gwamna aka ɗora a wannan takarda. Wani an ce silence is not golden, shi yasa muka fito mu yi wannan bayani domin al'ummar mu su fahimci wayanda ke irin wayannan ƙudurori don su gurɓata al'ummar mu da mugunyar manufa. Mu shirin mu shine mu kawo zaman lafiya a cikin al'ummar Zamfara, kuma ko da rana ɗaya tunda mai girma gwamna ya hau kan karagar wannan mulki, mun sha faɗa ko mun ci gaba da faɗa, kuma a yanzu ma muna ƙara faɗa cewa babu wani shiri, babu wata niyya ta yin sulhu da 'yan ta'adda, ballantana a ɗauko wata takarda a dangana ta da cewa mu muka ƙirƙiro wannan takarda domin mu biya wa'annan 'yan takarda domin biyan wata manufa ta yin sulhu ko kuma domin a samu kafa ta gino wasu ma'adanai, wanda shi mai girma gwamna ba shi ne kan gaban shi ba. Sulhun nan an yi shi kamin mu zo, kuma mun ga bai haihi ɗa mai ido ba. Don haka mu muka ga cewa ba hanya ba ce da za mu bi. Mu abin da muke roƙo, shi yasa in kuka ga layin ma'aikatan law enforcement na 'yan sanda da DSS da civil defense duka ga sunan tare da mu don su ƙara ba mu ƙwarin gwiwa, kuma da su muke wannan zama. Ba yadda za a yi a ce mu yi zama da su domin a zalunci al'ummar jihar Zamfara. Mu manufanmu ita ce mu cimma zaman lafiya a ko'ina, jama'a mu su koma gonakinsu, zaman lafiya ya dawwama, arziki mai yalwa ya bayyana a ko'ina. Shi yasa muka ga ya kamata mu kira wannan taron bahasi da masu yaɗa labarai. So bayanin mu kenan, kuma daga nan akwai kwamishinan shari'a zai ƙara wasu bayanai dangane da haƙo ma'adanai da ake zargin ita gwamnati tana bi ta bayan ƙasa, wanda sam ba mu da hannu. Mu duk wani abu da ya saɓa ma ƙa'ida baya cikin tsari kuma baya cikin shirin Gwamna Dauda Lawal. Komai a koyaushe abin da yake nuna mana shine mu kasance jajirtattu, masu amana, masu tsoron Allah. Shi yasa muka kira wannan press conference. So za mu kira sauran masu bayani insha Allah. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun taru da ne mu ɗan yi gargaɗi ko kuma mu sanar da mutane akan surutu takarda da aka rubuta kan cewa gwamnatin Dr. Dauda Lawal tana mining bayan ƙasa, tana haƙo ma'adanan ƙasa, tana ba 'yan ta'adda kuɗaɗe domin su ci gaba da abubuwan ta'addancinsu ko kuma domin sulhu. Kamar yadda mai girma shugaban sakatare na gwamnati ya faɗa, wannan gwamnati tun daga farkonta mun yanke ba za mu yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Gwamna Dauda Lawal ya zo ne da rescue agenda na ceto jihar Zamfara a halin da ta tsinci kanta. Daga ciki shine babban abin da yake damun mu a jihar nan shine matsalar tsaro. Wannan gwamnati ba za ta yi sulhu da 'yan ta'adda ba, ba mu sulhu da 'yan ta'adda. Maganar takarda da ta fito cewa ana ba 'yan ta'adda kuɗi ta ake haƙo ma'adanan ƙasa ana sayarwa domin a yi sulhu da su, wannan ƙarya ce. Ƙarya ce ake yi wa gwamnati, kuma wanda suka yi wannan abin sun san ƙarya suka shirya kuma za su haɗu da Allah. A maganar ma'adanai, kamar yadda na faɗa da harshen Turanci, ma'adanai na ƙasa hulɗa ce ta gwamnatin tarayya ba ta gwamnatin jihar Zamfara ba. Mun zo mun samu cewa an dakatar da duka wani aiki na haƙar ma'adanai a jihar nan, kuma mun bi wannan doka da gwamnatin tarayya ta bayar na cewa ba aikin ma'adanai a jihar Zamfara saboda matsalar tsaro da ake da ita, har aka sa no fly zone cewa jiragen sama ba za su yi flying a airspace na jihar Zamfara ba. Kuma wannan gwamnati mai adalci da ta zo da taimako da ceton al'umma akan halin da suke ciki, Ta yi ladabi da biyayya da na'am ga wannan tsari na federal government da ta sa gwamnatin tarayya na cewa ba haƙar ma'adanai, sannan babu sulhu da 'yan ta'adda. Kamar da na faɗa, mu ba za mu yi sulhu da 'yan ta'adda ba, sannan ba za mu haƙi ma'adanai ba, don mun zo mun samu cewa ba haƙar ma'adanai. Sannan mun yi compliant as a ministry, babu wani hulɗa da muke yi ta mining. Kuma Allah shine shaidar mu, kuma Allah zai tashe mu, kuma Allah zai muna hisabi akan duk abubuwan da muka aikata. Mun gode sosai da sosai.
Members of the High Table and other distinguished spectators. Now, without further ado, I want to first of all emphasize that this instant administration is an administration of seriousness. Seriousness, frankness, and truth. Nobody is here to pretend, and nobody is here to sabotage or to play with the lives of the people of this state. You are living witnesses that all the officials of this government were carefully selected and have been discharging their duties professionally. This is evident from what is happening in the state. Now, coming to the issue of mining, you, the press, and the members of the public were living witnesses when an executive order was signed banning mining activities, number one. Number two, suspending already issued mining licenses, all in a bid to protect the lives and citizens of this state, because it was discovered that those activities are part of what is fueling the crisis. Now, to visit that kind of idiocy on an innocent person whose desire is only to see that the state is better off is quite unfortunate. It's quite unfortunate and, to say the least, uncalled for. Now, I want to also emphasize that you were living witnesses, because for me, this gathering is like a testamentary gathering. You were living witnesses when we signed a legal notice banning the purchase of petroleum from 6 o'clock, transport of bread in larger containers, because we believe those were the medium of empowering the people carrying out these activities, illegal mining and the rest. Now, I want to lay credence to what the Honorable Secretary to the State Government has said, that the government of Dauda Lawal is committed and remains resolute. Resolute in the sense that it is determined to ensure that peace returns to this state, and also to ensure that all the developmental strides are sustained. Therefore, to bring in this publication is not just immoral, but illegal. And everyone is a living witness that Nigeria is a nation governed by law. A nation governed by law means that there are laws guiding publications. Now, the Honorable Secretary also had made it clear to you that the people who perpetrated this act will not go unpunished. They will not go unchecked. As I'm talking to you now, effort is in full gear. In full gear in the sense that we have followed due process, as it is a government of due process. You are living witnesses to that, that everything we do is based on due process. Due process has been set in motion to fish out whosoever is responsible for the purpose of investigation and possible prosecution. Thank you very much.